ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. حب الصحابة من كمثلهم يحفظ الأرحام والذمما، أرحام والذمما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. وما رآه أبو بكر خلافته إلا انحنى مرهف الوجدان وابتسما، وقال قولة إجلال ومرحمة، قرابة المصطفى أولى بنا رحما، أولى بنا رحما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta Wisal ta Hausa ta sada zumunci, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna sake yi muku barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shirin namu, wato shirinmu na Me Ya Faru a Karbala. Idan masu sauraronmu da kallonmu ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata tare da bakon shirin namu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, malam ya yi mana bayani ne dangane da wato Karbala da kuma irin matsayin mutanen Makka da mutanen Madina da suka ɗauka da kuma abin da ya gudana, har yi mana bayanin yadda Sarki Yazid ya rasu da kuma irin wato matsaya ta al'ummar musulmi dangane da shi Sarki Yazidu. Da ƙarshe malam ya rufe mana da nasiha da jan hankali dangane da kiyaye mutuncin dukkan mutumin da aka ce musulmi ne, da rashin kutsawa cikin wato abin da bai shafe mu ba, shine abin da ya shafi azaba da rahama. Saboda haka malam, a yau muna sake yi maka maraba da zuwa wannan shiri namu wanda yake da suna Me Ya Faru a Karbala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akramuka Allahu, abin da za mu so ya zanto mana kamar murfi na ita wannan tafiya tamu da muka ɗauko tun asali shine dangane da ita wannan rana ta Karbala da ta faru. Dama ka yi mana bayanin ranar Ashura ce. To amma malam, akwai wato wasu abubuwa da naka ana yi da sunan ranar Ashura. Haka wasu za ka ga kamar waɗanda suke kiran kansu 'yan Shi'a su ne suke yi, wasu kuma ma ba ma 'yan Shi'a ba. To ko mai malam zai iya ɗora mana a kai dangane da ita wannan rana ta Ashura?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashura ita ce ranar 10 ga watan Muharram. Shi kuma daman watan Muharram a kalandar musulunci yana da wani matsayi, domin yana cikin watanni guda huɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira su watanni masu alfarma. Allah madaukakin sarki yana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. A cikin watanni 12 da Allah ya halitta na shekara, Allah ce akwai masu alfarma guda huɗu, akwai masu daraja guda huɗu. Daga cikin alfarman waɗannan watanni an yi lokacin da shari'a ta hana yaƙi cikinsu. Kuma wannan na daga cikin sauran abin da aka gada kafin zuwa musulunci daga addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, cewa waɗannan watanni da Muharram da Zulqa'da da Zulhijja da Rajab, waɗannan watannin guda huɗu su ne suke cewa thalathatun sardun wa wahidun fardun, uku jere ɗaya daban. Da wata na ɗaya Da na 11 da na 12 da na 1, kaga suna jere, sannan sai watan 7.
A haɗe suke.
Wannan watanni ne da ada an ma haramta yaƙi a cikinsu, amma daga bisani an shafe wannan, an ba da damar duk lokacin da kafirai suka tsokani musulmi a yaƙe su ko da a cikin kowane wata ne. Amma dai duk da haka alfarmarsu tana nan.
Tana nan.
Don haka misali za mu ga watan Muharram gabaki ɗayansa Annabi sallallahu alaihi wasallam na azumtarsa. Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu an yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram.
Allahu akbar.
Mafi darajan azumi in dai ka ɗebe Ramadan to shine watan Allah mai alfarma. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Haka Ibnu Abbas a cikin Bukhari ya kawo hadisi cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirda don azumin wani wuni ba kamar wannan, yana nufin Ashura.
A ranar Ashura kenan ke faɗa.
A ranar Ashura ya ce haka wata kamar Ramadan.
Abdullahi ɗan to ɗaya daga cikin Ahlul Baiti kenan.
Abbas radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin Ahlul Bait. Saboda haka kenan akwai maganar watan Muharram da darajar shi, akwai maganar ita ranar Ashura. Ashura bisa ƙaddarar Allah a wannan ranar aka kashe Sayyidina Hussein, amma kafin haka tana da tarihi da daɗe.
To.
Hadisai sun zo, akwai ingantattu, akwai da ba su da inganci dangane da tarihin Ashura. Amma da gaske abin da inganta cewa a ranar aka halitti Annabi Adam, a ranar aka fitar da shi aljanna, a ranar Allah ya kuɓutar da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam daga matsalan ruwan tufana da aka yi, a ranar Allah ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam daga nutsewar da Fir'auna ya yi da jama'arsa.
To. Wannan tufan. Eh. To.
Kaga ashe rana ce mai tsawon tarihi na ayyukan alkhairi.
Tun tale-tale na musulunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isku mutanen Makka mushrikai suna azumin wannan rana
Saboda girmamawa ga waɗancan abubuwa na tarihi.
da girmama wannan ranar da darajojin da take da shi a wancan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin ta a Makka, amma bai taɓa ce ba kowa ya yi ba. Amma da ya zo Madina sai iska su ma Yahudu suna azumin wannan rana. Saboda me? Saboda Annabi Musa a wannan rana ya kuɓuta, don haka kamar matsayin godiya ne ga Allah.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce nahnu ahaqqu bi Musa minhum, mun fi su cancantar yin abin da zai nuna girman Annabi Musa. Dan Annabi Musa namu ne.
Gaskiya tun da mu ne musulmi namu ne, mu mun yi imani da shi, mun yadda da shi da.
Yawa, kuma ka'idar ita ce in ka yadda da annabi guda kai watsi da saura, duk kai watsi da annabawa. In kai da dukkan annabawa kai watsi da guda, duk kai watsi da duka.
Gaskiya.
Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ke cewa kazzabat adun al-mursalin, kazzaba ashabul aikati al-mursalin. Duk wanda suka kareta annabi sai a ce sun kareta manzanni. Saboda me? Saboda da'awar duk guda ɗaya ce.
Gaskiya.
Da haka su mutanen Annabi Musa da suka kareta Annabi Isa, suka jefe shi da miyagun abubuwa, suka zargi mahaifin shi da ƙazafi, ba musulmi ba ne, kuma ba su tare da Annabi Musa.
Subhanallah.
Haka mutanen Annabi Isa da suka tuhumci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙarya, suka rabu da shi, su ma ba musulmi ba ne, ba daidai suke da Annabi Isa da Annabi Musa alaihi salatu wasallam.
To.
Saboda wanda suka riƙe annabawa ga baki ɗaya su ne suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, su ne musulmi.
Allahu akbar.
Mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Isa, mun yadda da Annabi Dawud da Annabi Sulaimana, mun yadda da dukkan annabawa, cikamakon su shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu mun fi su cancantar mu yi azumin wannan rana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka yayi azumin kuma ya ce musulmi su yi.
A wannan lokacin ya ba da umarni kenan.
Ba wani azumin da aka taɓa wajabtawa kafin wannan. Don haka azumin ranar Ashura ya wajabta da me? Da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma lokacin da Allah ya saukar da wajabcin azumin Ramadan, sai manzo Allah ce man sha masa'ahu wa man sha'a aftar. Wanda ya so ya azumin Ashura, wanda ya so ya bari. Sai ya kasance yanzu mustahabbi ne kawai, sunna ne ayi azumin Ashura. To kaga kenan ashe Ashuran nan da aka kashe Sayyidina Hussein ta zo bisa ta tarar da akwai wani ayyuka ko wani aiki na musamman da shari'a ta tanada a wannan rana
Ashura. Wanda aka gaje shi daga kakan sallallahu alaihi wasallam.
da aka gace shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka'idar ita ce addinin musulunci ya cika tun daga zamanin manzon Allah,
Ba wani ƙari.
tun ranar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba wani abin da bai zama addini a ranar ba wanda daga baya zai koma zama addini.
Gaskiya.
Saboda duk abin da zai faru daga baya ba zai sa a tashi daga sunnar da annabi ya karantar ba, ba kuma zai kawo wani sabon aiki da za a yi ba.
Da haka abubuwan da kake nuni gare su na makokin Sayyidina Husaini da sauransu, biɗa ce wadda an kirkiro ta, Jundut Tawabin ɗin nan su ne suka kirkiro ta. Ai mun yi sha magana su.
Eh, Jundut Tawabin.
Yawa, domin dai a dai ta tunawa da wancan mugun abin da ya faru dan a zagi Banu Umayya.
To.
In ba haka ba, ai ba shi kaɗai ne abin baƙin cikin da ya faru a tarihin musulunci.
Gaskiya ne.
An kashe Annabi Zakariya.
Gaskiya ne.
An yi ma Annabi Yahaya zan rankan rago. Annabawan Allah ne.
Gaskiya ne.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana wani abin da za mu yi akan wannan?
Ina to gashi ma manzo Allah yana cewa duk wanda masifa ta yi masa yawa ya tuno masifar
Yawa, masifar mutuwa ta ni kaina.
rabuwa da Ni ƙwarai da gaske.
Idan dai manzon Allah da kansa ya bar duniya ba a yi makokinsa ba, kakan Sayyidina Husaini, dan me da za a makokin Sayyidina Husaini?
Wannan
Inda zaka gane da lauje a cikin naɗi, wato da wata manufa ake wannan. Ba a yi makakan Husaini ba manzon Allah makoki.
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske.
In suka ce a'a, to ai shi saboda shahada ko manzon Allah shahada yi.
Manzo Allah shahada yayi, ƙwarai da gaske.
Domin gubar da aka bashi a cikin abinci ita ce ta taso masa, shi ma Allah yana so ya samu wannan darajar shahada bisa ga darajar annabta da manzanci da yake da su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan in sun ce ta nan ba ga fili ba ne, sai mu ce to baban Husaini fa, Sayyidina Aliyu.
Sayyidina Ali dan Abi Talib.
Shi ma shahada yayi.
Shahada yayi tunda kashe shi aka yi.
Yawwa, in suka ce ai zalunta su aka yi, sai mu ce waye aka fi zalunta, da Aliyu da Husaini misali?
Wanda ya je yana sallah.
Yawwa, mutumin da ya fito sallar asuba aka masa kwantun bauna, aka bi duhun asuba aka kashe shi, da mutumin da ya zo yaƙi gaba da gaba har ya kashe mutum 88 sannan aka kashe shi, wa aka fi zalunta saboda Allah ba?
Wanda aka mai taka bai san hawa ba, bai san sauka ba.
In ma maganar shahada ce, waye sayi da shuhada?
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya faɗi wanda shine jagoran shahidai a lahira, Hamza.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Wanda aka kashe a
Kuma shi ma dan uwan Annabi ne.
Dan uwan Annabi ne.
Wanda har Annabi ma lokacin, malam, kamar yadda malamai kuke faɗa a tarihi, yau yawwa, baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Baban Ai, shi baba ne. Baffa ne.
To kuma gashi har Annabi ma lokacin da yake magana, kamar yadda kuke faɗan tarihi, lokacin da aka yi Uhudin, ana ta magana, yake cewa to shi wa zai wa abin nan din Hamza, ma'ana shi ɗin yana nuna kamar alhininsa akan rasuwar Hamza.
Ƙwarai da gaske. Ai an ce ba wata mutuwa a tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta yi ma manzon Allah baƙin ciki kamar mutuwar Hamza.
To ka duba ka gani.
Shi yasa ma yayi ya dan yi yayi wato ya ɗan yi jinkiri wajen karɓar tuban wanda ya kisa. Amma ai ya tuba.
Ya tuba, Allahu akbar.
Ya tuba.
Gaskiya ne.
Daman shi hayarsa aka yi, bawa ne, an yi hayarsa domin ya zo ya kashe Hamza akan wasu da Hamza ya riga ya kashe kafin haka. Ana ce da shi Wahshi, shi kuma in yayi saiti baya kure. Ya kashe Hamza, ita kuma Hindu ta zo ta sa aka fasa ciki, ta ɗebo hantarsa ta tauna, ita ma tana mushirka a lokacin. Amma da Wahashi da Hindu duk sun musulunta, kuma duk manzo Allah ya karɓi musuluncinsu.
Allahu akbar. To ga ba ne sai mayar.
A ƙwarai da gaske.
To ka malam kenan idan da za a yi
Shi manzo Allah sai yana cewa da abubuwa da zahiri. Kaddara misali ba musuluncin gaskiya ne suke yi ba, babu lahira?
Akwai lahira.
Ba hukunci za a yi musu ba?
Kwarai da
To ina ruwanka? Wanda ya ce ya musulunta, ka bar shi da Allah.
A can gaban Allah za a yi hukunci.
Da amma in ka lura, har yanzu su yan Shi'a ba su yarda da musulunci wannan mutanen, kullum zagin su suke yi da cin mutuncin su. Inda dai manzo Allah ya aminta da mutum, to kai wa kake kace baka yarda da shi?
Da Wajibi ne ma. To kaga ga
To kaga in an ce ana makoki ne saboda shahada, to sayyidu shuhada ya yi makokin sa mana.
Kwarai da gaske.
Banda haka, Alhassan in darajarsa za a duba, da shi da Alhusaini kai, da shi da Alhassan tare suka taso.
Gaskiya ne.
Kuma Alhassan yayansa ne.
Yayin sa.
Duk wata falala da Husaini ya samu, Alhassan yana da irinta.
Gashi manzo Allah ka faɗa mana ma shi sai da ya faɗa.
Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma. Ya Allah, wanda yaran ina son su, Ubangiji ka so su, ka so wanda yake ƙaunar su.
Allahu akbar.
Wanda mun faɗi can, shi yasa suke da matsayi da daraja a wurin al'umma musulmi.
al'umma
Akwai lokacin da Alhassan ko Alhussein gudansu ya hau mimbari, sai da Umar yana sabon hawa sarauta. Ka san babu tazara mai tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hawan Sayyidina Umar, domin sai da Abubakar shekara 2 da rabi kawai. Duk ya ƙoƙarin da kaji da abubuwa duk cikin shekara 2 da rabi.
Shekara 2 aka yi wayannan.
Da Sayyidina Umar ya hau, Sayyidina Alhassan yana yaro ya hau mimbari, ya ce sauko daga mimbarin kakana ta yi zuwa wurin mimbarin na kakanka.
Allah akbar.
Husaini, sai da Umar ya jawo shi, ce ai ni kakana baya da mimbari. Ya ce da ni da duk wanda ka gani nan albarkacin kakanka ne yake ci.
Allah.
Mimbarin kakanka ne muke a kansa. Ya rarrashe shi yaro. So kaga suna da daraja, suna da matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da matsayi da daraja a gurin Jama'ar musulmi. To don me da za a ware guda a ce shi ake makokinsa?
Gaskiya ne.
Kaga babu hujja.
Akwai abin tambaya.
Babu dalili.
Gaskiya ne.
Duk wata hujja da zaka kawo ta yi ma Husaini makoki, ya kamata ka kawo mana ita an yi ma wani wanda a irin Husaini.
Gaskiya. To ga ma kuma mahaifiyarsu, ko suna yi wa mahaifiyar tasu ne?
Ba ita ma Fatima ba sa yi mata. Kuma ita ma suna rai cewa ai kashe ta sai da Umar yayi, duk da wannan kazafi ne da ko a cikin littafansu yana da sauƙi ka warware shi, domin ƙarya ce. Wanda suke cewa ma wai an buge ta da cikinsa har ta mutu, an haife shi har ya fara rarrafe kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, shine Muhsin. Tayar wannan ƙarerai da ƙazufa daman ba ƙarya suke. So abin da muke so mu ce, wannan makokin da suke yi, suna yankan jikinsu, suna sa baƙaƙen kaya, suna kuka, suna zubar da jini, yara ƙanana ma ɗauko takobi a tsara musu gaka domin jini ya fito, wasu suna baƙin cikin musulmi. Wannan bidiya ce da musulunci bai taɓa saninta ba, domin da ana yin ta da Annabi sallallahu alaihi ya karantar da a yi ma wani daga cikin annabawa ko wani daga cikin shahidai ko wani daga cikin sahabbai, ko kuma ya ba da labarin in hakan ta faru a yi, amma babu. Saboda haka waɗannan bidiyoyi ne da addinin musulunci bai san da su ba, kuma bai rada su ba, kuma babbar manufarsa ita ce wato ainihin ɓata sunan addinin shi kansa.
Gaskiya, tunda yanzu malam, ni abin da nake kalla, na taɓa ganin irin wannan yanke-yanken da ake yi na ranar Ashura, hankali na ya tashi.
Ai duk wanda ba musulmi bai kalli musulmi suna wannan a matsayin wai ibada, gaskiya zai ɗauki musulmi ba su da hankali.
Na ci to haka na ce malam, na ci to sun don cewa wannan mutum ne zai ga wannan ya ce zai shiga musulunci, to dai musuluncin da
To kuma duk wannan ya gino akan tuna ma mutane musiba. Musulunci ba haka yake so.
gaskiya.
Musulunci so yake in musiba ta zo ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Lokacin da aka bawa Rabi' ibn Husayn, yana cikin manyan malaman tabi'un, aka ba shi labarin ce an kashe Husayn, ya ce sun kashe shi, aka ce, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan karanta ayan nan ta suratul Zumar, anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Wato ya karanta ayar da take nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke hukunci tsakanin mutane, ba shi ba ruwansa, bai sake cewa ƙala ba. To kaga ashe abin da wata al'umma ta yi aka shekara 1000 da yinsa, a ta shekara duk sai mun tuna ma mutane an yi wannan fitinan.
Ta da zaune tsaye kenan.
To da wace manufa?
Gaskiya.
Sai a zo ga tsinuwa da la'anta da cin zarafi da diramomi, a yi hoton kare, a ɗauko kare a sa masa riga ana jansa da sunan shine Yazidu misali, ko a ɗauko akuya a sa mata tufa baka a ce ita ce na Aisha, da irin waɗannan abubuwan na cin zarafi da la'anta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-mu'minu bit-ta'ani wala bil-la'ani wala bil-fahsh wala bil-badhi. Mumini ba mai la'anta ba ne, ba mai suka ba ne, ba mai faɗin alfasha ba ne, ba mai maganan banza ba ne, ba ɗabi'un mumini ba ne.
Ma'ana waɗannan ba ɗabi'un mumini ba ne.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai musulmi har kafiri ba sa la'anta. Don me? Domin abin da ake nufi da la'anta shine nisantar rahamar Allah. To kaga kafiri da rahamar Allah zai musulunta in ta cin masa, musulmi da rahamar Allah zai tuba, musulmi da rahamar Allah zai shiga aljanna.
Gaskiya.
To in ka la'anci shi ba kake nufi?
Shikenan ka watse lamari.
Kai dabba, kamar yadda zuwa Sahih Muslim, dabba raƙuma, wata mata ta so ta sauka daga raƙumanta ta samu matsala sai ta la'ance ta. Manzo Allah sai ce a sauke kayanta daga raƙuman nan, ya ce ku sake ta tunda Allah la'ance ta.
Ba za ta shiga tawagar mu ba.
Mai ruwa ya ce kamar ina ganin ta tana yawo, kowa bai damu da ita ba, kowa ya fita batun dabba.
Dabba.
Manzo Allah bai ji daɗin da aka la'ance ta ba. Duk duniya gaba ɗaya ƙarƙashin rahamar Allah muke.
Allah.
To duk wanda kace ka nisantar da shi daga rahamar Allah, ka ga baka yi da wannan bai nuna ba a la'anta kwata-kwata ba, a'a, ba a dai la'anta wanda aka ayyana.
Gaskiya.
Misali, fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin, ko ba haka ba? Summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin.
Fanin da Allah ta la'an kalmi na
Ana iya cewa la'natullahi 'alal zalimin, ana cewa la'ana Allahu ar-rashi wal murtashi, la'ana Allahu akila riba wa mukilaha, ko ba haka ba?
ma'ana kamar to
La'ana Allahu sharibal khamri wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi. Allah ya la'anci mashayin giya, Allah ya la'anci masu cin riba, Allah ya la'anci azzalumi, Allah ya la'anci makareta. Amma wani azzalumi Allah ka la'anci shi? A'a, babu.
ma'ana kaga makenin da za su ce su masu la'ana su ce la'anar lahu man qatala al-Husayn, ma'ana Allah ya la'ance.
Allah ya la'anci wanda yake su. Ai ba wannan ma suke yi ba, ai la'anta suke da sunaye, kuma suna la'antar waɗanda sun barrantar da kansu daga kisa. Su ne waɗanda suka yi kisan.
Su suka fara wannan.
Shi sa suke kama kila sunan mutane.
Shi yasa suke kama sunan mutane domin su kawo maka su da wannan. To bil muqabil akwai wata biɗa da ta bayyana, ita kuma aka san wannan. Kaga su 'yan Shi'a sun riga sun mayar da ranar Ashura ranar makoki. Saboda haka su sa baƙaƙen kaya, su fasa jiki, su yi ihu, su yi kuwa.
Su fito da mata ana jeri har da kiɗa kuma.
Kowace shekara. Kowace shekara za ka ji a Iraƙi, a Lebanon, a wuraren da ke da Shi'a, mutum kaza sun yi shahada ranar Ashura, ma'ana sun kashe kansu.
Sun zubar da jinin jikinsu.
To sai aka samu su jahilai, su kuma sai suka ce mu kuma murna za mu yi a wannan rana. Wannan ya kai ga har aka kago hadisai. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi azumi ba? Sai suka ce a'a, a cika ciki, a ci abinci fafil. To kaga kila tarafi qasdi sawabi zamim.
Oh, shine ake ce masa ranar cika ciki.
Shine cika cikin da mutane muke Kuma akwai hadisai birjik ga sunan da haka, wanda bai sani sai ta karanta, bai san shara ne ba, bai san ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba.
Subhanallah.
Har ana ta ka shafa kan maraya, ka bashi sadaka, ka sa fararen kaya, kaga ya kuma idi kenan. Ashura ba idi bace. Kuma azumi ya ci karo da cika ciki.
Gaskiya ne, ya ci karo da cika ciki.
Amma in ka lura In ka lura, mutanen mu a ƙasar Hausa sai suka haɗa biyu: za su wuni da azumin, sannan kuma sai su yalwata ma iyali, a ci abinci da daddare.
Ta zahiri kuwa.
To dare kuma ya ba wuni ba ne, yau mu Ashura ai yau mu wuni ne.
Gaskiya, yau mu wuni.
Da haka wunin aka ce a yi azumi, kuma su masu wannan hadisan wunin suka ce a cika ciki aka san azumi. Saboda haka watsi da magana su shine mafi alkhairi. To kaga biɗa kowace iri mazmumiya ce.
Gaskiya ne.
Sannan duk lokacin da ka buɗe ƙofar ka kawo ta fitina a addini, to baka san inda abin zai kai ba. Kaga sun ɓullo da wannan fitina ta makoki, sai ga wata bidiya ita kuma ta murna da farin ciki da sallah a wannan rana, ita kuma Wasu sun zo da ita.
ta bayyana. Wato shi
Wannan duka abubuwa ne da shari'a musulunci ba ta sa hannu gare su.
Allah ya kare mu. Wato malam kenan kaga yanzu na fahimtar cewa su 'yan Shi'a sun ba sa yin azumin Ashura da aka gada daga Annabi.
A'a, kwata-kwata. Sun ce ma wannan azumin mamu ne muka kago shi, alalin ga ingantattun hadisai, ga tarihi ma mai nuna cewa har Yahudu ma suna yi.
Shine abin da zan ce. To gashi har manzon Allah ya shi ma ya zo ya tarar da Yahuda suna yi kuma.
Ƙwarai da gaske. To mu ba za mu cira daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan sa ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale mu haka nan ba, sai da ya faɗi falalan azumin wannan wuni. Akwai hadisi Abu Qatada da wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Manzala, menene matsayin azumin ranar Arafa?" Sai ce, "Ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-baqiyata wal madiya." Ina fatar Allah ya kankare zunubin bara da na bana da shi. Al-madiya bara kenan, al-baqiya bana kenan. Da bana da bara duk in kai azumin Arafa, ana fatar Allah ya kankare maka Shekara biyu.
Shekara biyu. Gara basa.
Sai ce, to manzo Allah, azumin Ashura fa? Sai ce, "Ahtasibu ala Allah an yukaffira bihi sanata allati qabla."
Allahu akbar.
Ina neman lada ga Ubangiji, ina tsammani, ina fatar Ubangiji ya kankare zunubin bara da shi. Kaga Ashura tana zuwa farkon shekara ne, 10 ga Muharram, 10 ga shekara farko, sai a goge zunubin bara. Muna na cikin falaloli da darajoji na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah yake bashi saboda ya ba al'ummarsa matsayi da yake so ya kai ta gare shi ranar alkiyama. In ka lura, duk wani abin da aka bawa al'ummomi magabata, ana bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ana ƙara masa. To wannan azumin Ashura da azumin Arafa da Lailatul Qadari da ashrul awakhir min Ramadan da al-ashrul awail min al-Muharram da ire-iren su, da falaloli ne da ake bawa wannan al'umma.
Sallallahu alaihi
Saboda me? Saboda nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyamah. A nan duniya mu muka zo ƙarshe, amma a lahira mu ne sahun farko.
Ana Allah yana so ya ɗaga daraja
Allah ya so ya ɗaga darajar mu. Saboda haka sai ya ba mu falala da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, ya ce kaman kai ne ka ɗauki 'yan jinga, ka ɗauki wanda zai maka aikin wuni, sai da ya kai azahar sai ya kasa, sai ka bashi kuɗinsa na rabin wuni. Ka ɗauki wani ya kai la'asar ya kasa, sai ka bashi kuɗin wannan rabin da ya yi. Sai ka ɗauki wanda daga la'asar ya ƙarasa zuwa faɗuwar, sai ka bashi kuɗin wuni gaba ɗaya. Wancan na farkon zai ce ka zalunce shi, na biyu zai ce ka zalunce shi, wannan kuma shi ko ka ƙara masa, kai masa falala. To haka Allah zai wannan al'umma.
Falalar Allah.
Ba haka suna da ayyukan su falle ɗaya, muna da ayyuka falle 10. Muna da wasu ranaku, muna da rana guda da khairu min alfi shahr, dare guda kai.
Lailatul Qadr.
Yawa, muna da rana guda da ke kankare zunubin shekara, muna da rana guda da ke kankare zunubin shekara biyu. Wannan falaloli ne, ba za mu bar waɗannan abubuwa da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam Saboda biɗa da wani ya kawo ba.
Gaskiya, wato anan nake tuna wani malami da naji yana faɗan, yana rawaito wata magana daga Imamu na Maluku, yake cewa Imamu na Maluku yana cewa duk inda ka ga an kawo wani abu da ba a san shi ba, to abin da aka sani aka cire.
Abin da aka sani ko aka cire, babu shakka.
Kenan kaga
Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma yana wannan magana mai kama da wannan. Ya ce duk wata biɗa da ta zo sai ta take sunna.
Gaskiya ne.
Kaga biɗa bakoki sai ta take sunnar biɗa.
To kuma malam, ban ma da abin da ta tattarar, ina jin mu a musulunci ai an hana ma irin wannan.
Kwarai da gaske.
Ko mace mutum ya daki jikinsa.
Sannan faɗaɗa take yi, malam, domin yanzu misali kaga a ƙasar mu Najeriya yanzu sun bullo da abin da sauran ƙasashe ma ba su da shi, shine tattaki. Mutum ya tashi daga Lagos ya tafiyar ƙasa kilomita 1000 da bai je inda za a yi bikin Ashura. Wani ya taso daga Yola ya zo inda za a yi bikin Ashura, ya yi tafiyar kilomita 500, 800 ƙasa.
A ƙasa,
a ƙasa, yana la'antar mutanen da suka tafi yaƙin Ahzab, waɗanda suka tafi yaƙin Tabuk, wanda Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ala laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabu fi sa'ati al-usra. Shi yanzu ga mota ɗauke da tufafinsa, ga mota ɗauke da abincinsa, ga lasfika ana hayaniya, ga babban titi an hana masu motoci wucewa, ga cikin jama'a suna murna, in sun je sun sauka su yi abin da suke so su kare. Amma kuma yana la'antar waɗanda Allah ta'ala ya tabbatar da sun fita lokacin firgici, lokacin tsoro, lokacin tsanani, lokacin lokacin yunwa, Lokacin da in ba don su ba addini ba ya tsayuwa.
kuma don ɗaukar kalmar Allah suna la ilaha illallah.
Wanda Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, Allah ya yi tuba akan annabi.
Ya yafe mai ya.
Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Sunan su kawai ya fito haka baro cikin Qur'ani. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
Allahu akbar.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
hazanan
التي علم الله فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا.
فعلم ما
أو الله yana bada shaidan imaninsu, yana bada shaidan zukatansu, yana tsarkake su. Yana ce lakin rasul wal ladina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah.
ulaika lahum Na'am.
Ka ja layi ƙarƙashin wannan kalma, malam, da ni da kai dukkan mu abinda muke fata aiki guda Allah ya yi bana alama ce fi sabilillah muka yi.
Ka tare karɓa.
Aiki guda ɗaya idan Allah ya tabbata maka fi sabilillah kai shi, to balai jihadi.
Gaskiya. To yanzu malam, su ma wannan ma misali wannan tattakin da ake faɗa, to shi malam ai azabtar da kai ne. Mu kuma addinin mu ai musulunci bai daka azabtar da kanka ba.
Babu.
Tunda na iya tuna shi ma wani hadisi da na ji malamai kuna faɗa, wani mutum da ya zo ya yi bakance, wai maza Allah ya gan shi a tsaye, ana ce mai Abu Isra'ila, ya tsaya a ranar tsingau, ya kuma ga rana, ga tsayuwa, ga azumi.
cikin rana. Da Azumi, baya magana.
Eh, ba magana. Maza Allah ya ce lafiya? Aka ce mai ai maza Allah kaji kaji labarin sa. Ya ce a'a, addinin ba haka yake ba, a ce mai ya zauna ya shiga inuwa.
Ya zauna Ya shiga inuwa, amma ya kammala azumin sa.
Ya kammala azumin. To kaga malam Ya kuma yi magana.
Ya yi magana. Haka waɗannan abubuwa shari'a ba ta ɗora ba.
To shine in ka
So kaga ko ga aikin hajji Allah tabaraka wa ta'ala cewa yayi wa adhin fi nasi bil hajji yatuna rijalan yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin min kulli fajjin amik.
yatuka rijalan yatina min kulli Liyashhadu
Saboda haka mai hali zai hau abin hawa, shine ala kulli dhamir.
Gaskiya ne.
Amma wanda baya da ya zo hajji ƙasa, a wannan a ajiye abin hawan a yau tattaki a zo don me? Don a gwadi an isa, an isa akan wa.
Gaskiya.
Wane ne kake faɗa da shi?
Lalle ko babu.
In an tashi wannan makokin sai a kira kiristoci a yi tare da su, tare da kiristoci suke bikin.
Subhanallah.
To kaga kenan wa ake so a gwada ma isa? Sauran yan uwanka musulmi.
Gaskiya ne.
So waɗannan abubuwa ne da ya wajaba al'ummar musulmi ta lura da su.
Gaskiya ne.
Ashura babu shakka abin baƙin ciki ya faru, shine kisan Sayyidina Hussein. Wa ya ishe mu idan mun ga musiba mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuma Sayyidina Hussein mu yi masa murna, mu yi masa san barka, Allah tabaraka ta'ala ya azurta shi samun shahada da shi da yan uwansa.
Gaskiya ne.
Amma duk wani mataki da zamu ɗauka banda wannan, to biɗa ce muka kago a addini wadda ba ta da asali, kuma baya halarta ga musulmi su yi ta. Sannan baya halarta mu rinka tona mikin da ya riga ya wuce na shekara da shekaru domin mu ci zarafin wasu ko mu la'ance su ko mu zage su ko mu ci ga abin da suka yi.
Gaskiya ne.
Abin da wajibi Musulmi ya lizinci abin da annabi ya karanta ranar Ashura, shine yin azumi. Idan musulmi na da iko, ya ƙara da tasu'a, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin a baɗi in Allah ya kai shi ya yi tasu'a su ne Ashura, ma'ana ya tara ga wata ya da 10 ga wata, saboda kai ya zama azumi sungul falle guda, kuma saboda kada ya kama da Yahud. Amma Allah bai kaddare rayuwarsa ta cika ba, da haka mu cika wannan alwashin na manzon Allah matuƙar muna da iko mai azumin tasu'a. Wannan shine abin da shari'a ta buƙace mu.
Gaskiya ne. Kash, a ƙaramin kallawa an ce laifin daɗi ƙarewa. Gashi bayani ya taho, na tabbatar malam yana da wasu abubuwan da zai so a ce mun sake bashi lokaci ya faɗa. To amma dai ina ganin duk abin da ake so ya isa, in Allah ya so ya da in ya dace da zuciya kyakkyawa, zai isa inda ake so. Muna fatan Allah ya datar da zukata kyakkyawa su karɓi wannan karatu kyakkyawa, su yi aiki da abin da yake kyakkyawa na cikin wannan karatu. Kuma muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi, dokta, ya kuma ƙara wa al'ummar musulmi mutane irin ku masu yawa waɗanda za su wayewa da musulmi da sauran musulmin duniya kansu, su warware musu zare da abawa dangane da abin da suka shiga rikici a cikinsa. Saboda haka masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Me Ya Faru a Karbala. Na haka ina ƙara jaddada godiya ƙwarai da gaske ga bakon shirin namu. Muna fatan Allah ya ƙarfafe shi kuma ƙara masa kaifin basira a karatu, ya albarkaci zuriyarsa. Mu kuma da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ya nesanta mu da ƙage-ƙage da abu mara asali a cikin musulunci, ya datar da mu, ya sa mu cikin masu girmama na gaba da su a cikin musulunci, ya kare harshenmu daga zage-zage da la'ane-la'ane da kuma aikata dukkan abin da zai jawo mana bala'i a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Da haka a madadin bakon shirin namu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, limamin masallacin Abu Huraira, laccara a jami'ar Danfodiyo ta Sokoto, malami shahararre wajen da'awa da sauransu, da kuma su waɗanda suke kan wannan wato kwamfutoci na wannan tasha ta Wisal ta Hausa ta sada zumunci, ni da na jagoranci wannan shiri nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. حب الصحابة من كمثلهم يحفظون الأرحام والذمما، أرحام والذمما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. وما رآه أبو بكر خلافته إلا انحنى مرهفا الوجدان وابتسما، وقال قولة إجلال ومرحمة.